Dama kun san hadda iri uku ce. Akwai wanda asali ma ba zai iya hadda ba, an same cikin sahabbai, ya kasa, saboda kwakwalwar mutane dangane ga haddace abu da manta shi kashi huɗu ne. Akwai mai saurin haddacewa, mai saurin zubewa. Yanzu nan da kayi haka, haddasani an Malikin an Yazid bin Murwan annahu qala kuntu usalli ila janib Nafi bin Jubair bin Tu'im fa yaghmizuni fa abtawa alayhi wa nahnu nusalli. Da ya biya sau uku zai haddace, amma kafin a fitar ga masallacin nan kuma ya zube. Saurin haddacewa, saurin zubewa. Sannan akwai wani kuma zaka ga yana da taurin hadda, amma kuma ya haddace tana zama. Wato sai ya biya wannan akalla sau 100 ko 200 ko 300 ma kafin ya zauna. Amma kuma ya zauna, ya zauna ke. Amma kafin ya shiga yana cin baki kafin ya shiga, amma in ya shiga shi kenan. Wannan shine ake kira mai wahala haddacewa, mai wahala mantawa. Wancan kuma mai saurin haddacewa, mai saurin mantawa. Ta kuma wani wanda yana da wahala haddacewa kuma yana da saurin zubewa. Wannan zai sha wahala a wajen karatu, zai yi zai yi zai yi ya haddace da kyar, amma in bai yi bita kwana biyu uku ba sai nemi abin ya rasa. Sannan na huɗu shine dan baiwa, mai saurin haddacewa, mai wahalar mantawa. Wannan shi ake kira dan baiwa. Da yayi haka, wani ma fa kafin ya zo kansu kira har ya haddace ta gaba, sai yana yi yana rufewa, in bai rufe ba sai haddace ta gaba. Da ya haka ya haddace nan, da ya haka ya haddace nan, da ya kuma shikenan haddata zauna. Ko bai je yayi nazari ba sai kaga ya haddace. Irin su ne aka dinga samun yara suna haddace Qur'ani a wata 2, kullun izu 1, kwana 60 izu 60. Mun taɓa samun wani yaro a makarantar mu kullun hadda izu abin nan shafi 20 yake bawa, shafi 20. Kaga shafi 20 takarda 10, izifi 2. To akwai yan baiwa, wannan dama ba wai karatu ba ne, ba wai ƙoƙari ba ne. Samun wannan ba ƙoƙari ba ne, kan ma ka ce za ka yi koyi da shi, ba ƙoƙari ba ne, halitta ce kawai, ƙwaƙwalwa haka Allah ya yi ta kawai. To akwai kuma wanda zaka ga kamar mai ta'alimi yana ba da formula yadda zaka yi karatun ya dinga zama. Sai ce karan farko misali yau ka biya so 100 da sabo ne, gobe wannan sabon sai ka biya shi so 80, jibi sai ka biya shi sau 60, kana rage 20. Shi ɗin dai gata sai ka biya shi sau 40, citta sai ka rubuta ka biya shi sau 20, sai ka biya sau 10. Kaga kayi sati kana biya shi yau 100, gobe 80, ka biya sau 180. Sannan ka biya sau 60, kaga sau nawa, ka ƙara 60 a kai, ka ƙara 40 a kai, ka ƙara 20 a kai, ka ƙara 10 a kai. To yana ga haddace shi a gurare daban-daban shi zai kawo. Wani kuma ya ce a'a, abincin da ake ci ne yake hana hadda. Idan kana cin abinci mai maiko zaka sha ruwa, in zaka sha ruwa zaka yi hamma, in zaka yi hamma zaka gaji, in zaka ji zaka ji bacci, sai ka ji ka gaji. Wasu ce a daga irin zaman da ake ne. Na ga wani malami yana cewa in za a yi zaman hadda sai dai a yi haka da littafin, ka zauna haka, kakkai ciki kakkai waje, ka tsaya haka kerere, kuma ka zaro wuyanka, sannan kakkai haka da kanka, in kai haka hadda ba ta shiga ba, sai ka bar kanka a haka, kakkai sama kakkai ƙasa, sannan ka zaro shi haka, sannan sai ka yi haka da littafin, kuma kakka sa shi a haka, ka sa shi a ɓangaren hagu haka, kuma ka ɗaga shi daidai fuskarka, sai ka dinga kallon sa haka. Sannan kuma in haya ka ce sai ka ja numfashi, to sai ka karanta ayar da sauke numfashi, sai ka kuma jan numfashi, sai ka karanta ayar da sauke numfashi. To shi yana gan aka yi hadda a haka, in ko bayan asuba ne ko kafin asuba da bayan magariba, waɗannan lokutan guda uku suna da albarka, yana ga za ta zauna. Duk shawarwari ake ta ba iri iri. Wani ma shi kuma da zai hadda Qur'ani kowace aya sau 1000 yake biya ta, sai ya nemi carbinsa mai 1000, in aka biya masa aya alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai je ya zauna ya tayi alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ya tayi ya tayi sai yayi sau 1000, sai da ya ce a biya masa ta gaba. Da haka ya sauka shekara 18. In kana kullun kana haddace aya ɗaya, shekara 18 zaka haddace Qur'ani. To kaga kowa sai ya gwada ai. Daga ji aljanna an ce a biya Qur'ani ba ka da hadda, ko daga alamtar kaifa zuwa nasu ka haddace, ko daga amma zuwa nasu ba ka karanta iya nan ba.